Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo a Birni, kashi na shida, wanda marubuciya Ummu Nasima Makamar Kainuwa ta rubuta. Hajiya Ziza First Lady ce ta ɗauki nauyin kama shi, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Zuciyar Habibu idan ta yi dubu to ta ɓaci, domin kuwa ya ji zafin maganar da Mustapha ya faɗa mashi, duk da ya san halin zafin zuciyar Mustapha zai iya yi wa kowa ihu idan ran shi ya ɓaci, sai dai bai yi tunanin dan ya bawa Indo waya ba ne ran shi zai ɓaci haka ba. Shigowar Indo ne ya katse masa maganar zucin da yake. Ta ce, "Ya Habibu, ya ka tafi baka bani wayar mun yi magana da shi ba, kuma har na sa a raina zan ji muryar yaya Mustapha na." Tana maganar tana tura baki. Murmushi Habibu ya tare da cewa, "Babu network ne shi yasa wayar ta tsinke, amma ki bari sai gobe idan ya sake kira na sai na haɗa ku." Tsimewa Indo ta tana murguɗe murguɗen baki ta ce, "Ni dai wallahi ya Habibu ban yadda ba, ai na ji kuna magana da shi yanzu, shine ka gudo nan da kanka dan kar ka bani mi waya, to ni ban yadda ba, sai dai ka kira min shi yanzu ko kuma ka yi min bidiyo irin na ranar nan sai ka kai masa, tunda ka ce gobe za ka koma birni. Idan kuma ka ƙi min to wallahi Allah ya isa ban yafe ba, ja min rai da kai." Hadarin Habibu ya galla wa Indo rara tare da cewa, "Wato dai ke Indo baki da kunya ko? Ni kika ja Allah ya isa ko? Ban girme ki ba ne da zaki ja min Allah ya isa kamar wani sa'anki? Dan kin ga ina kula ki ko shine zaki zage ni? Babu laifi, babu laifina ne da nake kula ki, shi Mustapha ai baya kula ki, baki zage shi ba sai ni." Ya karasa maganar cikin haɗa fuska. Duk tsiyar Indo da iya shegenta sai da ta ji jikinta ya yi sanyi, karo na farko da ta ji ta yi wa wani rashin kyautawa har ta ji ta yi da na sani. Shiru ta yi tare da cewa, "Kai haƙuri don Allah, ba zan sake ba." Kin kula ta Habibu ya kuma kawar da kansa gefe ya ce, "Ki tashi ki fita ki bar min ɗakina." Zama Indo ta da wasu gaban Habib tana masa magiya kan ya yi haƙuri, amma ina, Habib ko kallonta bai yi ba, bare ta sa ran zai kula ta. To fa Indo ta fara kulewa ganin yadda take ba Habib haƙuri amma ya ƙi kula ta. Cikin jin haushi ta ce, "Shikenan to, tunda ba za ka yi haƙuri ba, ina ta baka haƙuri ka ƙi ka kula ni, dan ma ka samu na baka haƙuri. A radin Allah ban taɓa ba kowa haƙuri ba har mama, sai kai kuma ka ce ba za ka yi haƙuri ba." Sai kuma ta fashe da kuka tana cewa, "Shikenan tunda ka ƙi kula ni, kuma wallahi ba zan bar nan ba, ina zaune har sai ka ce ka yi haƙuri. Da makarantar allo zan tafi kuma na fasa zuwa tunda ba za ka yi haƙuri ba." Tana kukan ne take wannan maganar. Dariya Habibu cikin jinjina yarintar Indo, ya ma rasa me da me zai fassara wannan hali na Indo, da yarintar zai kira shi ko kuma da me zai kira, tunda dai yanzu Indo za ta yi shekara 10 a duniya, kamar dai ta wuce a kira ta da yarinya. Ya kuma fuskanci yarintar yarinyar tana da sauƙin kai idan za ka bi ta a hankali, tana kuma da fahimta. Ya fuskanci Indo tana son mai kulawa da lamarinta, tunda gashi yanzu har haƙuri take bashi. Da a ce ni mazaunin ƙasar nan ne to tabbas zan iya sauyawa Indo halayyarta, kuma yarinyar da za ta gyaru cikakkiyar mace za a tayar. Murmushi Habibu ya sannan ya ci gaba da maganar zuciyarsa. "Zan nemi transfer daga London zuwa ƙasata ta Najeriya, duk wani weekend zan dinga yin sa cikin wannan ƙauyen domin ganin na inganta rayuwar wannan yarinyar da ake ganin tafi ƙarfin kowa, domin kuwa babu gagararre sai da kuma wannan yarinyar Indo zan nuna Mustapha kuskurensa na raina ɗan adam." Kallon Samir kan Indo ya ce, "To tashi, na yi haƙuri. Maza ki je ki tafi makaranta, idan kin da sai mu bidiyo ko." Mai kuka ce ta da dariya, tashi ta tana dariya ta ce, "Yawa yaya Habibu, ko kaifa?"
A dai afuwa yana da daɗi. Ni bidiyon ma na fasa, bari na je na kawo ka kunna min kallo na yi a wayarka. Dariya Habib ya yi sannan ya ce, amma dai ki je ki wanka tukunna, kuma kin ga wannan asuwakin ki bar shi a bakinki kina gogewa kar har ki dawo. Na shiga uku ya Habibu, wanka kuma ranar da ka zo fa na yi, ni dai gaskiya ba zan yi wanka ba sai ranar Juma'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya furta. Yanzu inda wankan ma kike yin sa sati sati? Haba, ashe dai gaskiyar Mustapha ne da ya ce min abin da ya sa baya son ki ke ƙazama ce kuma ba kya jin magana. Ashe da gaske ke tunda yanzu maganarsa ta zamo gaskiya. Kin ga babu ruwana, ba zan ƙara cewa ya aure ba tunda kin ga ita wacce na gaya miki tana son shi yar gaye ce kuma kullum sau biyu take wanka. To kin ga mai zai da ke mai wanka sati sati, ga mai yin wanka biyu kullum. Hadaranta ta Indo ta yi shi kansa Habib haushinsa take ji idan ta ji ya ambaci sunan wata tana son Mustapha. Cikin haushi ta ce, ya Habibu, don Allah na roƙe ka. Kunshe dariyarsa Habibu ya yi domin kuwa ya harbo jirgin Indo. Inda kana son ta yi abu cikin gaggawa to ka ce mata budurwar Mustapha ta birni. To yanzu za ta ce sai ta yi wanda ya fi nata, kuma daman dan ta yi wankan ne ya mata haka. Ina jin ki roƙe ni, ta ce dar girman Allah dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka cewa wata tana son yaya Mustapha, ka daina cewa wata tana son yaya Mustapha, kaga kai ma fa har ka sa na jawo shinka, saura ma kaɗan na ce maka Allah ya isa haushin da ka sa na ji, kuma sai na fasa ce maka Allah ya isa. Amma yanzu zan je na yi wankan, ina da shi kenan ko magana ta ƙare. Dariya Habibu ya ce, to ƙarya na yi bai da budurwa ne, ke dai kawai ki dage ki fita wanka da wanke baki ko za mu samu Mustapha ya soki. Magana Indo za ta yi Habib ya ce mata, maza jiki ki yi shirin makaranta kar lokaci ya ƙure. Shigewa Indo ta yi sai da ta zo dab da Inna ta sunkuya gabanta tare da cewa Allah ya turo miki da malakul maut ya ɗauke ki mu huta, ni yanzu na gaji da kaninki, ni ba ni 20 na yi kuɗin tara. Tashi Inna ta yi tare da ɗaukar salati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu Indo me na tare miki a cikin wannan duniyar da yake neman rayuwata, shikenan ni kuma yau ba zan yi bacci ba. Yarinyar nan ta mun baki, na ma isa na sake baki, na ma isa na saki baki ina bacci na je ni cikin barzau, shegiyar yarinya ja'ira, to ba zan mutu ba. Yanzu dan ubanki Musa sai na ga mutuwar iyayenki, na ga taki, na ga ta jikokinki, shegiya mai mugun baki. Habib jin mitar Inna da ya sa shi fitowa ne ya tsaya yana cin dariyarta. Inna da tsoron mutuwa take, ita kuwa Indo dariya ta ce, Hajiya Inna, ina ma za ki ga 'ya'yana bare kuma jikokina, ai kafin nan kin daɗe a lahira, ne ki bani kuɗin nan na tafi, kar ki sa na yi latti. Ba zan bayar ba, ki zo ki kwata dan uwarki, a haka zan baki kuɗi na kina neman rayuwata, to ba zan bayar ba. Ganin da yaya Habib ya yi Indo da Inna za su iya kaiwa magariba suna wannan faɗan bai dame su ba. Ya sa Habib ciro kuɗi ₦1,000 ya ce a jikinsa ɗaya ya ɗauko yana cewa, Indo gashi karɓi, maza ki je ki yi canji ki ɗauki 50 ki damun da canji na, kar fa ki hallaka kuɗin nan duka. Zuwa Indo ta ta karɓa tare da cewa yanzu ma zan kawo maka canjin ka kafin na wuce makaranta. Kallon Inna ta ce, ke kuma yau ki jira zuwan malakul maut dan sai kin mutu, mutum ya tsufa ya tsofe amma bai san mutuwa, kuma mutuwa dole ce a kanki. Sai ki zo ki kashe na ayi dan uwarki, sai ki ci kanki maiya kawai. Dariya Habib ya kawai tare da shigewa ɗakinsa. Da daddare hira sosai Indo da Habib suka sha don tun zuwan Habib mutanen gari suka samu sauƙi wajen Indo, wani sa'in wuni guda za ta yi.
Bata fito waje ba, tana makale gidan Inna tare da Habib. Inna kuwa yau ta ƙi kula Indo, haka ita ma Indo bata kula Inna ba. Tsakar dare gari ya yi shiru, kowa ya yi bacci, babu abin da kake ji sai kukan tsuntsaye. Indo da ke kwance ɗakin Inna ta tashi tare da ɗauko farin yadin da ta sayo da kuɗin da Habib ya bata don ƙin kai masa sanjin Indo ta yi, shi ma kuma ya manta da ya bata kuɗin. Wani yadin Indo ta yi tare da rufawa a jikinta ta yi wajen gadon Inna, canja murya Indo ta yi tare da taɓa Inna. Tashi Inna ta yi habawa Inna tana buɗe ido ta ci karo da mutum lulluɓe da farin yadi. Bayan Inna ta ja tare da cewa, "Waye ne?" Wata iriyar murya Indo ta ce, "Ni ne mala'ikan mutuwa, na zo na ɗauki ranki cikin aminci, don haka ki kwantar da hankalinki." Rawa jikin Inna ya fara ja da baya ta yi take tana magana da ƙarfi tana cewa, "Wallahi ba ni bace wacce za ku ɗauki ranta, wayyo Allah na, don Allah mala'ika ka bar ni na ɗan ƙara kwanaki a duniya." Dira gigice ta fita hankalinta. Habib da ke kwance ne ya ji ihun Inna ya fito da gudu cikin tsoron ko wani abu ne ya sami Inna. Yana shiga ɗakin ya ga Inna ta fara gefe sai rawa jikinta ke yi. Haskawa Habib ya da wayarsa daga gefenta ya ga Indo ce. Bai yi magana ba, cikin tsabar haushin Indo sai ma ɗauke ta da wasu tagwayen maruka da ya yi tare da nuna ta da yatsa ya ce, "Kin san me kika aikata kuwa? Ki duba ki ga yadda jikin wannan baiwar Allah yake rawa, ko kin manta da cewa tana da hawan jini? So yake ki kashe ta, idan mala'ikan bai kashe ta ba aiki za ki kashe ta. Wani irin hali ne da ke wannan da baki san wanda ke miki alkhairi ba?" Tsaki ya ja tare da juyawa ya kan Inna, gani ya yi jikin Inna ya saki, da sauri ya kai kunnensa kan ƙirjin Inna, ajiyar zuciya ya sauke jin suma ta yi. Juyowa ya finciko Indo gaban Inna ya ce, "Gashi kin kashe ta, aikin huta, shikenan hankalinki ya kwanta." Zaro ido Indo ta yi sai kuma ta fashe da kuka tana cewa, "Inna ki tashi dan Allah kar ki mutu, wallahi wasa nake miki. Ya Habibu ka tashe ta dan Allah, wayyo Allah na shiga uku, na kashe Inna, shikenan yau kuma ni Indo na shiga uku." Sai kuma ta zauna tabbas a ƙasa tana cewa, "Shikenan babu ni babu cin taliyar Turawa tunda Inna ta mutu. Babu mai bani kuɗin kashewa, na jawa kaina asara. Ni wallahi da akwai mai maye mini gurbin Inna ba zan yi wannan kukan ba, da dai akwai mai maye min gurbinta. Wayyo Allah na, taliya ta kam kenan." Tsawa Habib ya daka mata tare da cewa, "Rufe min baki dalla, da me zan ji da ita nan zan ji ko da masifar kukanki na banza da wofi?" Shiru Indo ta yi tare da galla Habiba rara, sai kuma ta tashi ta koma gefe ta zauna tare da tsira Habib ido da ya ɗauki ruwa ya yi kan Inna. Ya yafa wa Inna ruwa Habib ya yi kafin Inna ta ja numfashi mai nauyi, a firgice ta farka tana kalle-kalle. Tausayi na ta bawa Habib ganin yadda take leƙe-leƙen cikin ɗakin. Cikin taushin murya Habib yake ce mata, "Ki kwantar da hankalinki Inna, mafarki fa kika yi, ba wani mala'ikan mutuwa da ya zo cikin ɗakin nan, ki daina razana don Allah." Cikin murya Inna take cewa, "Wallahi Habibu ba mafarki nake ba, na gan shi cikin ɗakin nan ya ce raina zai ɗauka, kuma wallahi ba na son na mutu yanzu. Ka tashi kawai Habibu mu bar gidan nan, ni kam na yafi zaman gidan nan." Ikon Allah, cewar Habib. "Haba Inna, na ce miki mafarki kika yi ko? Ga can Indo ki tambaye ta kiji. Ita ma ihun da kike cikin bacci yasa ta tashi, kin ganta can, kin sa ita ma ta kasa bacci. Ki yadda ki kwanta ta ɓangaren damanki, babu wani mafarki da za ki ƙara yi. Saurin kallon Habib Indo ta yi ganin ya ɓoye wa Inna cewa ita ce ta mata wannan aikin, sai kuma ta sunkuyar da kanta ƙasa tuno yadda jikin Inna yake rawa, tana ƙoƙarin mai da dariyarta cikinta kar Habib ya ƙara jin haushinta. Shikenan Habibu, Indo ki zo mu kwanta, amma dai na san bacci yau kam na rasa shi dan ba iyawa zan yi ba. Kar na kwanta na ƙara wannan mugun mafarkin yau, wato ko ke fa Inna Kwanta, ita ma Indo za ta zo ta kwanta yanzu. Bayan na ta kwanta ne Habib ya wajen Indo tare da sunkuyawa daidai kunnen ta ya ce, "Na rantse da Allah kika ƙara tsorata tsohuwar nan, wallahi wallahi ke ma yau tsakar gidan nan zan wurga ki na rufewa inna ƙofar ɗakinta, na ga ke da ita wa zai fara mutuwa yau, ko kuma na ga wanda zai fi wani jikkatuwa tsakaninku, tunda ke baki da mutunci, tashi ki je ki kwanta." Tura bakin ta Indo ta ba tare da ta mai da Habib amsa ba, tana rarrasa ta kasan ido. Gadon inna ta yi ɗare-ɗare tare da cewa, "Matsa min na kwanta, kuma wallahi kar ki matse ni, kuma banda gwarti dan kina hana ni bacci ehe." Ita dai inna bata tanka Indo ba dan yanzu bata da lokacin faɗa da Indo a halin da take ciki. Haka suka kwana har gari ya waye ba tare da inna ta rantsa ba, idan ta biyo har garin ya waye. Da safe inna ta aika Indo gidan Talatu mai ƙosai ta siyo musu na karin kumallo. Karɓa Indo ta yi tana kallon inna tana dariya ta fice daga cikin gidan. Ita dai inna ta ƙi biye wa Indo yau bari su yi ɗan halin da suka saba. Gidan ƙosan cike yake da yara, kowa na jira a layi. Ita ma Indo ajiye kwanan layin ta yi tare da samun gefe ɗaya ta zauna. Kokawa ne ya turke tsakanin Mariya da Garba, yayin da Garba ya fi jibgar Mariya. An ko raba su, Garba ya ƙi rabuwa, shi mai taurin kan tsiya. Haushin yanda Garba ke dukan Mariya ne ya kama Indo, ta tashi ta je tsakiyar su ta ce, "Kai Garba, na sayi faɗa, rabu da ita mu gwabza da ni, na ga jarumtar taka. Ɗan mai taurin kan tsiya, ka dage sai jibgarta kake, kai ga ka dan kaga kafi ƙarfin ta ko?" Sakin Mariya Garba yana kallon Indo cikin dariya ya ce, "Wanda suka fi ki ma na gwabza da su ba su share ba bare ke. Idan kin shirya shigo mu fara ki ga yadda zan yi da ke. Idan kina dukan wasu ki share, to yau kam kin shigo hannuna, za kuma ki ga yadda za ki sha wahala." Dariya Indo ta tare da sunkuyawa ƙasa ta ɗebo ƙasa a duka tafukan hannunta ta baɗewa Garba ta ce, "Ɗauki ɗaya." Ta buɗewa Garba ta ce, "Ɗauki ɗaya, ga na masifa ga na bala'i, zaɓi wanda za mu gwabza." Na bala'in Garba ya ture, aikuwa take kokawa ta kaure tsakanin Garba da Indo. Inda faɗa ya juya salo ya zama na yanzu Indo ce ke jibgar Garba, saɓanin ɗazu da Garba ke jibgar Mariya. Kokawa suke sosai inda Garba ya ji jiki sosai, amma tsabar taurin kai irin nashi Garba ya ƙi haƙura ya bar faɗan. Ita ma Indo cewa ta yi muddin Garba bai haƙura ba sai dai su wuni suna faɗan. Da ƙyar da su ɗungoshi aka raba Garba da Indo. Ɗauko kwanon Indo Talatu ta yi ba tare da layin ya zo kan Indo ba, sa mata ƙosan da koko ta yi ta ce, "Gashi ki tafi." Karɓa Indo ta yi tana cewa, "Garba, kowane shege ma waje ya samu. Ka dage sai dukan 'yar mutane kake, ɗan iska ƙaton banza, girman biredi tashin kofin shayi, gobe ka bawa wani labarin Indo." Sanda Garba ya tabbatar da Indo ta juya tana tafiya ya taho da gudu ba tare da Indo ta ankara ba ya ture ta. Faduwa kasa Indo ta yi daga ita har koko da ƙosan shigewa da gudu Garba yana cewa, "Na rama, ki je ke ma idan da daɗi." Ihu ne kawai Indo ba ta yi ba ganin abin da Garba ya mata, gashi kuma ya tsere mata ba za ta iya kamo shi ba. Tashi ta yi cikin kwafa tare da cewa, "Za mu gamu wata rana, sai ka gwammace kiɗa da karatu, in kere na yawo zabo na yawo, wata rana za a haɗu." Ɗaukan kwanon nata ta yi ta koma gidan inna. Ganin mutum inna ta yi a kanta da kwano a hannu. Gashi nan ta yi fitu-fitu da jikinta, kallonta inna ta yi ta ce, "Aya na ganki haka kamar an koro ki, wai wanka kika yi da ƙasa ne? Duba ki ga yadda kika yi wata kala da kin ɓata jiki da datti." Tura bakinta Indo ta yi wanda ya zamo mata sana'a ta ce, "Faɗa muka yi da Garba na masa shegen duka, shine da ya jawo shi ban ankara ba ya ture ni, koko da kosan ya zube a ƙasa.
Ko kaɗan bai saura ba. Habib ne da ya fito cikin shirinsa na koma cikin dutse ya girgiza kansa yana jin ikon Allah wajen Indo. Wato ita duk inda ta je sai ta sai da hali. Allah ya kyauta ya kuma shirye ki. Cikin masifa inda take cewa kan bala'i. Wato shi Garba ne ya zubar min da koko da kosan nawa dan ubansa, to kuwa tashi zan yi na je har wajen shi uban nashi na ji idan shi ne ya turo shi. Tashi mu je ki raka ni Indo. Murmushi Habibu ya tare da cewa haba yanzu ke idan an barki sai ki je, kin san abin da ita Indon ta yi masa ne, kuma idan ban da Indo da rashin hankali kina mace ina ke ina faɗa da namiji, babu kyau ma ai. Hararar Indo yayi ya ce kin dai ji jiki wallahi tunda ke ba za ki yi hankali ba. Tashi na ta yi tana cewa to uban yan iya magana a ina aka ce mace ba za ta yi faɗa da namiji ba. To ta yi faɗa ta yi faɗan ke Indo, daga yau cikin garin nan duk uban da ya miki ki taka shi ko uban waye ne kuwa. Murmushi Habibu tare da cewa Allah ya baki haƙuri inna, ni kan ba bakon zafi ba ne, tafiya ma zan yanzu. Kallon Indo ya ce mu je ki raka ni gidanku na gaisa da mama da baba na wuce, ina son shiga cikin dutse da wuri, ke kuma ina shigewa zan yi daga can ba zan da ba. Ba za ka tsaya ka yi karin kumallon ba, za ka wuce da wuri haka? Dariya Habib ya yi ya ce dama me zan yi karin kumallo ina bayan an yi tamola da koko da ƙosa. Shikenan to kai ka gaishe da iyayen naka ka ce wannan ɗan baƙin halin ya aiko min da saƙona don uban shi. Dariya Habibu cikin zolaya ya ce babu ruwana tsakaninki da Mustapha sai Allah, don haka ba zan shiga tsakaninku ba. Kar ka shiga tsakanin namu yanzu, na san idan ka tafi sai kuma tsawon rai kafin na ƙara ganin ka Habibu, sai kuma ta sako ka Habibu da Allah Habibu Allah dai ya kaddara saduwar mu. Murmushi Habibu ya yi tare da cewa ba zan daɗe ba inna, idan na koma can wajen aikin nama ba zan daɗe ba, zan ajiye musu aikinsu na da gida na ci gaba da aikina. To ba zan fi wata 3 ko da ba zan dawo insha Allah. Shikenan Habibu, Allah ya kiyaye hanya ya tsare ya sanya rawa rayuwarku albarka. Ita kuwa Indo haɗa fuska ta yi jin an ce Habib zai tafi. Dariya Habib ya yi tare da cewa haba Indo dona, me na haɗa fuska kuma bayan ba zan daɗe ba zan dawo. Ya Habib ba na son ka tafi, amma tun da ka ce ba za ka jima ba shi kenan, idan ka je ka ce wa yayi Mustapha ina gaishe shi, ka ce masa ina son sa kullum da son sa nake kwana nake tashi. Murmushi Habib ya ce insha Allah kuma zan isar miki da saƙonki. In doki daure kike zuwa makaranta kin ji, ki rage rawan rashin ji, sannan kullum kike wanka bakinki kina goge shi kin ji Indona. Ya Habib zan rage ko da kaɗan ne, zan kuma dinga zuwa makaranta kullum, kuma kullum zan wanke bakina. Bayan Habib sun shiga cikin gidan su Indo ya gaishe da iyayenta duk da ma bai samu baba ba, 20,000 ya ajiye wa mama tana godiya tare da cewa ya gaishe da Hajiya Aisha. Cikin jimami da bacin rai Habib da Indo suka rabu, yana ɗaga mata hannu tana ɗaga masa hannu har ya mata nisa. Juyawa Indo ta yi gidansu da niyyar ta je ta tafi makarantar boko. Ta yin za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.